Akwai wata baiwa Allah da ta kawo kuka akan an zalunce ta, wadda har na ɗan kwaɓe ta akan kiran sunan matar marigayi Mai Martaba Sarkin Kano Ado Bayero. Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta mishi. In ba lalacewa da muka samu a arewa ba, magen gidan marigayi Ado Bayero ta fi ƙarfin wulaƙanci a arewa, tsakani da Allah. Daga hawa kujerar sarautan Ado Bayero zuwa har rasuwarsa, yana daga cikin sarakunan arewa masu dattako da kamun kai. Ba kasafai za ka je marigayi Ado Bayero ya yi magana ba, ba wa'annan wannan wannan. Wai a wayi gari har ɗan arewa, ba mutumin kudu ba, mutumin arewa ba, mutumin yamma ba, ya iya cutar da iyalan marigayi Ado Bayero. Ya Allah, ba mu san su ba, ka san su ya Allah. Allah, muna kawo kuka gare ka ya Allah. Allah, ka bi mata haƙƙinta ya Allah. Allah, ka bi mata haƙƙinta ya Allah. Ya Allah, ka tozarta su. Allah, ka tozarta su. Ka haɗa su da abin da ya fi ƙarfin rayuwansu ya Allah. Haba. A arewa ya kamaci a ce ko hoton Ado Bayero ka shiga da shi guri ka ci albarkacin sarki. To, sai muka samu wani ƙarin bayani bayan wasu sun kalli gabatarwar da muka yi a nan a gurguje. Ɗan hajiya, kai aka yi wannan bayanan. Baiwa Allah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda na faɗa, ni suna na Aisha Adamu daga Kano.
Sunanki?
Aisha Adamu.
Yawa. Kin ga yadda kika riƙe nan?
Eh.
Muna jinki, ana jinki.
To.
Eh, ɗan hajiya.
Na'am.
Bari ta sake maimaita abin da ta faɗi kafin ka ba mu labarin ƙarin bayanan da muka samu jiya. Bismillah.
Assalamu alaikum, ni suna na Aisha Adamu daga Kano. Kamar yadda na zo nan, ba wai ita ta turo ni ba. A lokacin da rigima ta tashi, ta tsaya ta karɓi hakkinta, Fesban suka biya ta. Sai ya kasance da ita da alƙalin sai suka ce in na ga su Anas, ni ma na je na ba hakkina.
Anas wane?
Anas Magu.
To yanzu labarin da ake yi, labarin da ya iske mu, an ce shagunan Anas, muna magana a nan washe gari aka je aka rufe shagunan shi da na Kano da na Kaduna.
Kaduna.
Duk mun gani.
An ce a group ɗinsu, a tawagarsu, akwai wani lauya ko akwai lauyoyi. Za mu bincike, mun binciko sunan mutum ɗaya a cikin lauyoyin da ke ɗaure musu gindi a wannan damfarar da suke yi, a labarin da muka samu. Ni ban taɓa ganin su ba, ba abin da ya haɗa ni da su. To amma duk wani lauya da muka gane ɗan damfara ne, to za mu ɗau mataki a kansa.
Insha Allah.
Domin aikin lauya tsabtataccen aiki ne, shi ya sa ma ake da ainihin kwamiti na musamman wanda ake kira disciplinary committee. Wato kwamiti ne na menene, na ladabtarwa idan an kama ka da laifi. Yanzu yanzu nan za a kore ka, ba za ka ansa sunan lauya ba. To muna nan muna bincike a kansu.
To Allah ya tona musu.
Sannan mutanen TikTok, Allah ya musu albarka. A 'yan kwanakin nan sun gane Arewa ta sama rugujewa. To tsakanin satin can da ya wuce zuwa ƙarshen wannan satin, an kulle account account na TikTok, a labarin da na samu ya kai 200 da wani abu. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Sannan akwai wasu 'yan uwa wanda ni nake roƙon Allah, Allah ya bani irin wa'annan 'yan uwa. 'Yan uwan Yahaya America. America yake? Eh?
Wa America.
Wai America. Da suka ga zai ɓata musu sunan zuri'ar su ga baki ɗaya, ba su jira Hisba ba, ba su jira 'yan banga ba, ba su jira 'yan sanda ba, su da kansu suka yi maganin abinsu. Ma'ana ba tarbiyya ce ta gidansu ba, sun nuna wa duniya cewa sun kyamaci abin, kuma ga matakin da suka ɗauka. Jama'a, ku tafa musu mana. Akwai wani wanshi, wani ƙaƙƙarfa yana magana, ka san abin nan ya ɓata mishi rai. To ni a wannan ƙungiya na yaƙi da rashin tarbiyya a arewan nan da na tattara dattawa yanzu suka yadda, me zai hana wannan matashi yayan Yahaya ba za mu jawo shi wannan ƙungiyar ba? To za mu jawo shi saboda yana da garin jiki, ko da kuma mutum ya yi sai da ya ji ana. Za mu dawo kan wannan magana. To shi ke ci gaba da labari.
To da farko dai ni na kasance ina shiga gidan sarki tun ina karama. Akwai kakata wadda ta kasance daga dangin mamana, to ita ya uwa ce ga Mai Martaba Sarki Ado Bayero. To na saba da su tintintini. Akwai shakuwa tsakaninmu. To abin da ya faru a 2017, na shigo nan Abuja. Sai akwai matar kawuna, na je gidanta muna fira.
Sunanta?
Haji Arakiya.
Na'am.
Muna kiranta Anti Rakiya. Sai take ce min, "Mami, ya kamata ki dinga dagiya kina addu'a kuma kina sa a miki saboda ke da yara." Sai na ce mata, "To anti." Sai ta ce min akwai yar uwarta Samira a nan hoto, ai a nan Sallabi, idan na koma Kano na je na same ta, akwai wanda yake taimaka mata da addu'a, za ta haɗa ni da shi.
Ke ma an dilmiya ke kenan?
A ina kai ka, ranka ya daɗe. Shikenan, to ni da na tashi ban na mai da irin wannan magana serious, sai ban wani mai da hankali ba. Na koma Kano da kwana 2, sai kakai yaro na sai ta kira ni. Kuma Allah so lokacin na kai ina area, ina cikin mota haka, sai na daga, sai muka gaisa, sai take ce min ya kamata in tashi da addu'a. Wannan yaron Amir, lokacin shekarar shi 11, take gaya mun cewa in an aike shi da kuɗi yana kashewa, kuma wani zubin ya gani yana ɗauka. Sai a matsayina na uwa sai ban ji daɗi.
Ɗaya, duk yaron da kika ga ana aiken shi da kuɗi ya kashe, ya ga kuɗi ya ɗauka, yunwa.
Abin da ya faru kenan sa.
Yunwa ce.
Haka ne, matan babansa ce.
Yunwa ce. Idan ana hana yaro abinci tun bai san yadda zai yi ba, zai koma yana 'yan ɗauke-ɗauke.
Tabbas.
Ci gaba da.
To shi kenan. Daman yaran na bar su tun 2009, kuma matsalar da ka faɗa ita take faruwa. Sai ya kasance sai hankali na ya tashi, sai na gangara na je na samu Samira, na ce, "Anti ta ce in na zo gashi ana ta yaki addu'a ki haɗa ni da mutumin." Sai ta ce min ai wannan mai makarantar allo ne ma take ba yake sadaka waye waye, kuma in za a yi rubutu yake sa almajirai su yi mata, amma yanzu ya tashi Amma yanzu akwai wanda aka haɗa ta da shi a unguwarsu can Hoto, akwai wani wanda suka taso unguwa ɗaya tare tun suna ƙanana, Mimi sunan shi, shi ya haɗa ta da shi. Sai na ce me sunansa? Ta ce Idrisa Cosmos. Sai na ce to ba matsala. Ita ce amma ba ma gardi ne ma ya shigo Kano daga Zaria.
Malami Ne Cosmos?
Eh, gardi ne.
Idrisa Cosmos.
Eh, shi kuwa.
Kuna ji fa, Idrisa Cosmos.
Suka ce, sai ta ce min ai gardi ne daga Zaria ma yake, irin da ya zo ya kafu sai aka ba shi aure ma haka, 'ya'yan matansa biyu ma a lokacin. Sai na ce ba matsala. Ta kira shi a waya, ta bani muka gaisa, sai ta bani lambar shi, ta ce zan je na same shi. Washe gari na ɗauki mota na tafi can hanyar Hotoro, na je Cula sai ne fakin, saboda ya ce min yana ta wajen ko 'yan dodo ne tsallake. Shikenan sai na kira shi a waya bayan na ajiye mota na tsallako, na ce yana ina? Sai ce min gashi nan gangarowa. Sai na ce mishi to. Ya fito ya zo, muka shiga lungun can ƙasa ne gidan shi. Muka je sai muka gaisa daga farko, sai yake ce mun ai gwanda mu karasa na gaida iyalinsa, saboda idan za ka yi sabga da mutum ka san shi waye. Na ce eh, yana da kyau haka. Muka je gidan shi.
Shi Gardi?
Eh. Muka je gidan shi muka gaisa. Bayan mun gaisa, Na ga matan shi da 'ya'yan shi duk ƙanana haka, irin kan kansu ɗaya haka.
Kin ga matan shi?
Shikenan muna so hira, nake gaya mishi ai ga abin da yake faruwa. Sai ce min ba damuwa. Sai irin a firar shi yana gaya min cewa ai akwai wani ma mutum ya yi gini ya kasa tarewa. To cikin ikon Allah da ya je ya ga abin, mutumin ma baya nan, ya cire abin, mutumin ya zo ya tare.
Eh, aljanu ne suka hana shi shiga kenan.
Ni wallahi ban san masa ba.
Da kuɗin fenti ne da filasta.
Kawai dai ya nuna kamar yana da wai wasu irin abubuwa haka.
Da kuɗin fenti da filasta.
So kuma sai ya sake ce min wai a lokacin akwai wata yarinya da aka yi fira a rediyo cewa tana shiga banki tana ɗauko kuɗi. Sai ce ai wannan yarinyar ma shi ya cire mata aljaninta. Sai yin abin ya ban mamaki, na ga shi a falon shi ma ni ban ga komai ba, ba wani abu a falon. Kawai dai muna zaune yana zuba min ƙarya.
Tana shiga banki tana ɗauko kuɗi.
Eh, shi aka kawo ya cire.
Wani bankin a ciki?
A lokacin a rediyo aka faɗa.
Eh, wani rediyo?
Cikin rediyon Kano ne. Salisu Zango ya fira.
Wani sunan gidan rediyon?
Kano Freedom.
Ai in dai
A Freedom ne aka yi firar.
Ci gaba da bayani.
To, o, na yi shiru to.
Ni ne na yi shiru, ni ne to riƙe baki nan.
To da ya faɗa haka muka sha hirar mu haka, ina ta mamaki, ni yanzu wannan ma ina ganin shi wani iri, amma a ce har shi yayi haka. Sai na tafi, sai na tafi.
Cosmos.
Bayan na tafi da kamar kwana 3 sai aka yi sallah babba. So lokacin sai malaria ta kama ni mai ƙarfi, yara na sun zo hutun sallah. So wanda muka zo da shi yau ban fito da shi ba, yana zazzaɓi. Lokacin shekarar shi 9. Sai ya kasance cikin shi yana ta ciwo haka, sai aka ce a je a yi mishi scanning. Aka je nan kusa aka yi mishi scanning, aka ce ba komai. Aka kai shi asibiti aka yi scanning, ba komai a ciki, ciki dai ya kumbura.
Tsaya, iyaye da ke sauraron mu da kallon mu. Yanzu Hajiya, miƙa man magana ga kawai ko duk wata mace da kake ganin uwa ce ka bata, kuma ko ka je dai ka miƙa, kuma a bani ansa tsakani da Allah. Baiwa Allah, ɗan miƙe. Kina da 'ya'ya?
Ina da 'ya'ya.
Su nawa?
Su 5.
Allah ya raya mana su. Don Allah, za ki iya tuna shekarar da kika ba su maganin macijin ciki suka sha?
Amin ya Allah.
Kai, Gaskiya ban taɓa ba su ba.
Tsakaninki da Allah. Baki ma taɓa ba su ba. Wannan ciwon cikin da yake fama da shi tsutsan ciki ne.
Wannan gaskiya ne.
Ya kamaci a ce a shekara mafi ƙaranci ka ba 'ya'yanka maganin tsutsan cikin nan so 2 a shekara bayan kowane wata 6. Bai da tsada. Wani ka ɗan sha da ɗan siga-siga, wani ka ci da ayaba.
Ayaba. Ƙwarai.
Ka je dalilin da ya sa na katse muke numfashi na yi wannan bayanin, saboda ina son mutane su ƙaru da wannan ilimin.
Dan mu dinga ba yara suna shan magani.
Yanzu sai a ce wai iskokai ne. Ci gaba da bayani, mun gode.
To abin da ya faru bayan an yi scanning kamar sau 3, sai ciki dai ya kumbura.
Scanning ɗin nan.
Na'am, eh.
Scanning ɗin nan ba a lab aka yi ba?
A lab aka yi.
Kashi 90 cikin ɗarin lab lab da ke arewa ba su aiki.
An dai kafa hoto ne, mashinan ba su aiki. Wani ma in ka shiga ka ba da sample ɗin, kana waje za ka ji ƙurr ƙurr ƙurr, ba mashin ba ne, blender ne. Ci gaba da bayani. Saboda haka in za ku je lab, ku tabbatar da lab ɗin sun san abin da suke, kuma akwai lasisin da ake sawa a gaban lab ɗin wanda ke nuna cewa wannan lab ɗin sun san abin da suke yi, suna da ƙwararrun ma'aikata, suna da kayan aiki, kuma an yadda da su. Ci gaba da bayani.
Insha Allah sa. To ana ciki haka, dama akwai wata uwarmu ta zo daga Hadeja taya mu suyan nama, sai ta zo kan shi haka. Sai irin ana tsatsaye, irin da cikin shi yana ta kumbura haka, sai irin ba a hayyacin shi ma yake lokacin ba. Sai ta ga yana dariya, sai take cewa a'a, mutanen ne, sai suka kyalkyale, sai kyalkyale da dariya. To ni dai sa gaskiya abin da ya faru tun daga nan, yaron nan sai ya dinga yin wasu abubuwa wanda gaba ɗaya ciwo yake yi sosai, zai kanannaɗe, zai yi meye meye, ka gane? Na sha wahala dai, ba zan iya fassara ma me ya dinga yi ba.
Aisha.
Na'am.
Sunanki Aisha?
Sunana Aisha.
Akwai ɗiyata na Aisha da ke da Mufida. Ku yi googling me ke jawo ciwon ciki mai tsanani har ya kai ga mutum yana kanannaɗewa. Ci gaba da bayani.
To a lokacin sai irin ita wannan da ta zo daga Hadeja sai ta nuna cewa kamar aljanu ne a jikin shi, kuma sai irin aka soma magana haka, ka gane? A gaske aljanu sun yi magana. Shikenan sai da ya soma magana, sai ni kuma sai na tuna da Eh, sai na tuna da hirar Idrisa.
Aljanu sun yi magana? Yan damfara sun yi magana dai.
Yauwa, dan sa ina zuwa kan daga ƙarshe ai ganewa na yi su suka haɗo aljanun ma kama a jikin shi.
Ba wani akwai abin da aka makala kike jin wannan muryar.
A jikin shi?
Ba wani a jikin shi.
Aina.
An tsuguna nan da aka yi, za mu fidda aljanu a nan wata rana. Akwai ƙanin abokina da ya shiga shaye-shaye. To kun san shaye-shaye, idan ka daɗe baka sha ba, za ka koma kaman za ka haukace, jikinka zai rinƙa rawa, idanunka za su bulluƙo da sauransu. Hajiya ta ce aljanu ne. Na ce ba aljanu ba ne. Na garan hajiya zai ɓaci na abin aka zo mishi ruƙiya, sai ana fesa mai turare a hanci. Za ku kashe shi. Aka zo dai daga baya na ga malamin nan gadan-gadan zai kashe, wanda ya ce malami ne zai kashe yaron nan. Turaren na da mugun ƙarfi, kuma ana fesa mishi, an ɗaura hannun yaro, wai an ce ana fidda aljanu. Tun yana yaron nan yana atishawa, yana fidda majina, har majina ta koma da jini-jini. Na sa wa malam duka a Unguwar Rimi. Aka kwance yaro, na zauna da shi, yayi na zuba mishi ruwa, ina kallon shi na san ƙwaya ce jikin shi ke buƙata, kuma an tirke shi a gida ya kasa fita. Na kira abokina na ce wane, mu tambaye shi wace irin ƙwaya yake sha. Ah, hajiya ta ce, na ce kai ma ɗan ƙauyen ne. In mamanmu tana da jahilcin abin, mu ba mu a zamanin mu ba maganan bini bidi, abin da bai shafi aljanu ba a yi musu ƙarya. Muka koma gefe muka wane, kuma tela ne, wace irin ƙwaya kake sha? Ya gaya mana sunan ƙwayan. Kun san yadda ya aka tura shi shan ƙwaya? Ina ɗinkin sallah. An tara mishi ɗinkin sallah. Wani ya ce mishi in ka sha wannan ba za ka yi bacci ba. Ile ya sha bai yi baccin ba. Yana ta ansan ɗinki, yana ta sha. Sai ya zamana in bai sha ƙwayan ba kuma babu lafiya. Akwai manoma da yawa waɗanda ba sa iya zuwa gona ba su afa ba, sai an yi afe-afe. Ya gaya mana sunan ƙwayan, na ce aje a sayo. Muka zo, guda nawa kake sha? Ya ce guda shida. Na ce a bashi huɗu.
Ka ba shi huɗu ya sha, ya yi miƙa. Na ce a bashi abinci, aka bashi. Tun da yaron nan ya kwanta ya fara barci, wajen misalin azahar, sai washe gari ya farka, lafiyar shi lau. Na ce kar mu gaya ma Hajiya. Mu muka zo muna siyo mishi ƙwayan muna bashi. Tun huɗu muka koma uku, muka koma biyu, muka koma ɗaya, har Allah ya raba shi da ƙwaya. Wasu fa da kuke ganin muna la'antar su, yaudarar su aka yi suka fara shan ƙwayan nan ba da son su ba, kuma yanzu sun riga sun dulmiya. Rashin gata na ƙwarai ya sa ba su iya fita ba. Wannan gatar da muka nuna mishi shi ya raba shi da wannan abun da taimakon Allah. Ci gaba da bayani.
To a lokacin sai kawai tunani ya faɗo mun cewa ai Idrisa ya ce yana iya wannan abu. Sai na kira shi na ce masa Eh, da shi yi min fira ba.
Sai kika tuna wannan abin da aka gaya miki?
Sai na ce mishi, "Idrisa, kaga ga yaro na fa ba shi da lafiya." Sai ya ce to ba damuwa, akwai rubutun da zai mishi. Yasa na bashi kuɗi, ya faɗa irin rubutu kamar da yawa, kamar Ayatul Kursi wajen ko miliyan ko mai da yawa da yanda ya faɗe ta, da ya karɓi kuɗi da yawa a hannuna. Na bashi. To ni dai a taƙaice sai da yaron na ya shekara cif bai koma ma makaranta ba, iya abubuwa.
Ba Ayatul Kursi ba, ko Bismillahir Rahmanir Rahim aka ce ka rubuta miliyan 1, sai ka kusa shekara kana rubuta. Allah ya gafarta malam, ku ne malamai.
Gaskiya ni ma To.
Eh? Ci gaba da bayani.
To yaro yana ta ciwo, yana ta ciwo, har aka kai kusan shekara 1, sannan Allah ya lafa da abin, sai ya koma makaranta can gidan baban shi. To ita kuma lokacin dama duk rashin lafiyar da yake, in bana gida ina gidanta, duk ta san komai abin da yake faruwa. Shine sai muna fira bayan ya koma makaranta, sai take ce min, "Aisha, oh Allah ya kawo ciwon Abdul ya yi ƙasa." Na ce i wallahi. Sai take ce min, "Na yi sa'a mai magani, wane ne ya masa magani?" To lokacin daman shi Idrisa bayan yana ta karɓar kuɗi a wajena, a yi kaza a yi kaza, sai ya haɗa ni da Malam Lawan a Zaria. Sai ya ce min ai akwai wani Malam Lawan, shi Malam Lawan a kasuwa ko yake ne, amma yanzu bai san ma inda za a same shi ba. Irin yana zuwa kasuwar ƙauye.
A labarin da ake bamu na 'yan 419 na 'yan damfara, an yi transfer ɗinki kenan.
Haka exactly abin da ya faru kenan.
Ci gaba da bayani.
Yawwa, sai ya transfer ɗina wajen Malam Lawan. Nan ma Malam Lawan ya ɗora ya ta abin da suka haɗa baki suna ta karɓa kuɗi. Ni ba shi sun san juna. Daga nan ni dai da na sai da ta tambaye ni a lokacin, sai na ji gaba na ya faɗi, saboda abin da yake faruwa, akwai wasu masu magani da suka zo, ashe haɗa baki suka yi. Ita yaronta ne ba shi da lafiya, ana ta ƙoƙarin mishi magani tun shekara da shekaru. Da suka zo aka kira su, irin ta yadda da su haka, da aka ba su kuɗi suka tafi rabawa, sai suka je suka raba kuɗin ba daidai ba, aka cuci wata a ciki. Sai waccan ta zagayo ta zo ta tona asiri, ta ce ga abin da ya faru. To a lokacin har da jakadiyarta gaba ɗaya.
Allah, Allah ka haɗa maƙiyan mu faɗa.
Amin.
Allah ka haɗa maƙiyan mu faɗa.
Amin.
Su zo su tona asirinsu, ya Allah.
Amin.
Ci gaba da bayani.
Gaba ɗaya da ta haɗa su sai ta kai su SAS. Ni na ga hadda duka ma aka dinga yi musu lokacin. Bayan nan kuma akwai case ɗin ɗan yan uwata shi ma da ya magana ƙofofi ta haɗa su, nan ma ta ebo 'yan sanda aka tafi da shi. To Ita Hajiya.
Ita wa? Hajiya matar mai martaba sarkin Kano.
Yawwa. Eh, saboda ita irin tana da zafi, in abin cuta ya zo gaskiya tana ɗaukan mataki sosai.
Ba munafaka bace shi yasa.
Yawwa, haka, eh, tana ɗaukan mataki. To ni kuma lokacin da ta ce na haɗa ta da su, sai gaba na ya faɗi, saboda ba a jima da magana wancan masu magani ba, na ga dai abin da ya faru. Kullum in na shiga gidan sai ta yi magana, sai na zille na fita.
Ita ta nemi ki haɗa
Ita ta nemi na haɗa Eh, ta ce na kira mata na haɗa ta da su.
ki haɗa ta da su? Ki dai tuna dai.
Wallahi azum haka akai.
Ita ta ce?
Ita ta ce eh.
Wa ya gaya mata sunayensu? Wa ya bata labarinsu?
Ai yaron ne da ta ga ya warke baya nan ya koma gida, sai ta ce min Abdul ya ji sauƙi, na ce mata eh. Sai take cewa su waye suka yi masa magani, na ce wani Idrisa ne ya haɗa ni da Malam Lawan a Zaria. Sai take cewa to in kira mata Malam Lawan din ya zo. Ni kuma da ta min maganar sai na kina mai da hankali, saboda ina jin tsoro kada a zo a samu matsala, saboda na ga abin da ya faru daga a baya.
Ba sai ki ce da kin faɗa mata cewa yan damfara ne fa.
Ai ka san tana da kwarjini, ni ba zan iya, ai ban san 'yan damfara ba ne lokacin sa.
Ko baki gane ba?
Ban sani ba, eh.
To, ci gaba da Bayani.
Ban sani ba. Suna kan cutata ne lokacin.
Dawa dawa kenan?
Da Idrisa da Malam Lawan da kuma can a wajen Birnin Kudu wani shi tsoho ne masu kaɗa ni da shi, shi ma again.
Oh.
Wani Malam Sula Baushe sunan shi, wajen Bigidan, ƙauyen Bigidan.
Oh Allah. Ci gaba da bayani.
To shi kenan, ni dai daga ƙarshe dai da ta matsanta mun, sai na kira babban yaron ta Sani, na ce mishi, kaga abin da yake faruwa, tana ta so in haɗa ta da masu magani, ni kuma ina jin tsoro. Sai ya ce ba komai. To kuma a yayin sarki akwai inda nake shiri da su, nan ma na shawarce su, suka ce ba damuwa. Shikenan na kira ma na ga Idris, Idris aka kira Malam Lawan ya zo Kano, na same shi, na zo na ɗauko mota na ɗauke shi a Zurat da ya sauka, na kai shi ya ci abinci, muka tafi gidanta. Da muka je gidanta suka gaisa cikin mutunci da yaron ta Shehi da Sani duk suna wajen. Na ba su waje, yaran nata ma suka ba su waje suka tattauna. Bayan sun gama sai ta ɗauki lambar wayarta sai ta ba wa shi Malam Lawan akan za su ci gaba da magana.
Daga nan dai suka damfare ta. Nawa suka damfare ta?
A'a, daga nan aka samu access da lambar wayarta da aka ba wa Anas.
Na'am. Anas wanne?
Anas Magu.
To.
To da suka
Me ya kawo Anas Magu kusa da ita?
Su wayannan su Idrisa ne suka san shi, ya zo bakunta Kano, Hotoro ya zo gidan su wani yaro Sadiq.
Su suka zo da shi Anas Magu kenan.
Ya gudo daga can garin su ba.
Na'am.
To shikenan da ta ba su namba waya suka yi sallama ta tafi, sai suka ci gaba da mu'amala ta waya. Ana ta haka lokacin sai wani ɗan yata ya zo gidanmu. Da ya zo gidanmu sai yake ce min ai ya ga mota ta a hannun Cosmos. Sai na ce masa eh, ni na ara masa saboda iyalansa ya ce za su je unguwa.
Kika ara ko dai kika ba da?
Cewa yana ara masa saboda matan shi biyu da 'ya'ya, yana so zai kai su unguwa, sai na ba shi aro. To da ya je sai yake cewa wai ya sayi mota ne.
To ci gaba.
Shi kuma dan yata ya san mota ta ce, shine sai zo yana fira, amma lokacin ya daɗe ma da dawo da motar, irin da ya fira ce ta kawo hakan. To daman kafin a kai ga haka, wata rana matar shi ta haihu, na je gidan shi barka. Muna cikin fira sai ya ce min, yawa Aisha, tun da kin zo, wannan yarinya kin ga da ni da ita duki da humai ne, bari na kira Anas zai, saboda shi ma'aikaci ne a MTN, layin ta yana da damuwa ba ta iya transfer, ya ce akwai lambobin da zai koya mata ta dinga yi, bari ku yi magana da shi. Sai na ce masa to. Ni a lokacin ban san ma waye Anas ba. Sai ya daga waya ya ce, Anas, ga Aisha, ga ya mata, ga takarda da biyu za ta rubuta. Sai ya ce masa to. Sai ya gaya min wasu lambobi lambobi, sai na rubuta na basu a takarda. A zuwan za su sun Anas ya koya musu abin waya MTN, wayan da za ta dinga amfani da layinta. Shikenan da na basu na zo, bayan na tafi, shine daga bayan ɗanyata da ya zo gidanmu sai yake ce min ai ya ga motata. Sai na ce masa an yi haka. Sai ya ce min kuma ya samu labari samarin Hoto ga gaba ɗayansu ana ta kuskus cewa ana ta tura, Idrisa ya karɓi aron account ɗin mutane wajen ko huɗu ne ko uku ne, ana ta tura kuɗi daga gidan sarki, ya ce wai matar yake wa aiki. Sai na ji gabana ya faɗi, ne shi na ce to ban sani ba ko sun ci gaba da mu'amala haka. Sai kuma ya sa a da ƙarshe kawai sai ce min yayi, kin san ko yan nan ne da shi da wani Malam Lawan da wani na Birnin Kudu bakin su ɗaya.
Wa ke faɗa miki haka?
Shi ɗan yata ne, sunan shi Kawu, a Hotoro yake, unguwar su ɗaya da su Idrisa. Da ya gaya min haka sai na ji gabana ya yanke ya faɗi. Na ce yan nan kuma? Sai ya ce i. Sai na tuna shekara 2 da kusan rabi da na ina wahala suna karɓar kuɗi a hannuna. Kawai ƙarfin hali na yi, sai na daure zuciyata, irin na dai nuna mishi na firgita. Sai ya ce me? Sai na ce ba komai. Shikenan da na daure a lokacin dama akwai ɗan kawuna ya yi accident a bike, zan zo nan garin na duba shi. Shikenan na taho Abuja, abin duk yana damuna. Akwai wata sunanta Hawa, Hawa Ciroma, lokacin ita ma muna mu'amala gaba ɗaya da ita a gidan sarki sosai. Suka zo wajena muna fira da ita da wani Hamza Madaki. To Hamza Madakin, bayan ita ta tafi muna tafiya da Hamza, sai ya ga wani iri, sai ya ce, Aisha, lafiya? Sai na ce mishi, Hamza, akwai matsala. Sai ya ce menene? Sai na ce mishi kaji kaji abin da ya faru, ni na samu labari ɗanya ta ce mun wasu masu magani yan nan ne, dan wai abokanan sama abokanan yan unguwarsu suna cewa ana ba su kuɗi daga gidan sarki.
Ya karɓi account ɗin mutane yana ta saka kuɗi. Sai na ce mishi, kuma ni kaga ina tsoron Gwaggo, ni yanzu ba za ta fuskance ni ba idan na je na gaya mata ga abin da labarin da na samu.
Ba za ta fahimce ki ba ko ba?
Ba ta fahimce ni ba, eh, saboda tana da zafi sosai gaskiya. Sai Hamza ma ya shiru, sai ce min, "Aisha, ni ba na shiri sosai da ita, ban san ta ina za mu fara ba." Sai abu dai ya zama min ban san ma ya zan yi ba. To a lokacin ina Abujan nan, sai na ga wata namba ta kira ni, sai na ɗaga waya, sai aka ce, "Hajiya, ina gajiya?" Na ce, "Ba gajiya." Muka gaisa. Sai na ce, "Wane ne?" Sai ya ce, "Ni ne Anas." Na ce, "Wani Anas?" Ya ce, "Abokin Sadiq." Dan a lokacin shi Sadiq ɗin, idan na shiga unguwarsu, yakan ce mu, "Hajiya, ban ci abinci ban," dan bashi kuɗi, saboda shi ma maman shi bata gidan, ni kuma na san irin zafin wannan matsalar saboda yarana. Shikenan, sai Anas ɗin yake ce mun, "Dan Allah Hajiya, ina son na ganki." Sai na ce mishi, "Me ya faru?" Sai ya ce mun, "Wallahi kawai so nake na ganki ke dai." Sai na ce Wallahi shi Anas Magu.
Shi wa?
Sai na ce mishi, "Kaga ni ba na gari ma, sai dai ko idan na da." Sai ce, "To ba damuwa, in na da in mishi magana." Bayan na koma Kano da kamar kwana 3, sai na je Kwanar Sabo, dama a nan area gidan yata take. Sai na mishi waya, daman lokacin ya ce ya bar gidan su Sadiq ya koma wani gida. Sai ya fito daga wani lungu can bayan police station, ya zo ya same ni, ina cikin mota, muka gaisa. Sai ya ce, "Hajiya, dan Allah taimako nake nema. Wallahi kin san babana, saboda yana so na koma makaranta naki, na gwammace na dinga aiki na na MTN da NGO, ya sa duk an kulle min account ɗina."
Shiwa?
Shi Anas Magu. Sai ya ce min bashi da kuɗi, don Allah in taimaka masa da kuɗi zai ci abinci. Sai na ce mishi, "Wallahi tallahi Anas, ina cikin masifa. Ashe wa'annan su Idrisa nan 'yan layin ku, 'yan wannan ne." Sai ya ce, "Haba dai." Na ce, "Wallahi kuwa." Na ce, "Na samu labari ga abin da yake faruwa." Shikenan, sai ya ce, "Amma Hajiya, na tausaya miki. Yanzu in ba za ki damu ba, ni zan yi ƙoƙari a kama su. Akwai abokanai na SS a Maiduguri da muke lokacin ina aikin MTN dama. To kuma in sun kawo su SS ne, idan aka kama kidnappers suna kawo min SIM na yi musu tracking."
SSS?
Eh, SSS.
Su rasa wanda za
Ta yi ma'aikacin MTN ne shi, ko da aka yi hira da shi a Arewa haka ya ce.
Mahaukacin MTN ko SSS ne za su ɗauki aiki su ba civilian a waje, wai shi ma'aikacin SSS?
To haka yace. A'a, ya ce ma'aikacin MTN ne, ban san ni yadda dai abin yake ba.
Wai ma'aikacin MTN?
Eh, wai shi yana aiki da MTN.
Babu.
To sai nuna da yana da alaƙa da SS ɗin.
hankali ma a magana.
Sai ce min zai musu waya, idan zai musu waya sai su zo, sai su shirya yadda za a yi a kama su Cosmos. Sai na ce mishi, "To ba damuwa." Sai ce kuma, "Abin da nake so, kin ga yanzu na ga hankalinki a tashe yake, idan kina da kuɗi ki saya min phone, ki saya min waya Samsung," ya faɗi wata model, "da kuma kwamfuta. Ni kin ga yanzu saboda na bar duk kayana a Maiduguri, wannan aikin na na NGO ya tsaya, saboda international NGOs yake aiki."
In ji shi?
In ji shi.
In ji wa?
In ji Anas Magu, saboda yana aiki da
Saura miki minti 2 ki gama magana.
Ok sir. Saboda yana aiki da international NGOs, idan na sayi kwamfuta da wani waya suka ci gaba da abin nan, zai taimaka ya samo kuɗi sai a maida mata. Sai ce, "To ni abu ai ban san ma nawa suka iba, kuma ban san ta ina za a maida ba." Yace, "Ke dai wuyarta a samu kuɗin." Na ce mishi, "To ba damuwa." Shikenan, na ce mishi, "Anas, ba ni da kuɗi, ni ba sai ya za a ba." Sai na tuna akwai wani a Beirut, wata Bashar sunan shi. Sai na ce, "To ai na san Bashar, ina sayan waya a wajen shi, kuma na san zai iya bani, bari ne mishi waya in baka nan shi ka je ka karɓa." Sai ya ce min to. Na bashi namba, ya tafi Beirut, Bashar ya bashi, ya zaɓi wayar da yake so, ya ɗau kwamfuta. Su kuma wayannan abokanai nasa da suka zo, ashe abokanansa ne. Sai ya ce sai su bashi da inda zai sauke su. Sai na ce, "To nan ma akwai wanda na sani, Ibrahim, muna ce mishi Ibrahim Turaki a gidan sarki, saboda suna yawan ajiye baki a Tahir." Na ce, "Bari in wa Ibrahim yi min, tunda suna da aiki na alfarma."
Ya miki alfarma.
Yawwa.
Saura minti 1.
Eh, sai Ibrahim na kira Ibrahim, na ce, "Da Allah ina son ɗaki na kwana 2." Sai Ibrahim ya yi min hanya aka samu ɗaki. Sai na ce, "To ga ɗaki." To a yanzu haka ina da bidiyo ɗin abokin shi da ya fito ya tabbatar a lokacin da aka yi rigima a August, ya tabbatar da duniya cewa su ne wanda ya yi amfani da su a lokacin da ya ce min SS ne.
Waye abokin nashi?
Sunansa Sobele.
So?
Sobele, shugaba TV a wai Sobele.
Sobe. Na'am.
Ya ce su ne amfani da su.
Ya ce suna tare Suna tare da Anas, kuma swapping layin mata aka yi daga yan nan da suka gama ɗiban kuɗinta, sai su kuma Anas ya swapping.
To shikenan. Iya labarin kenan?
A'a, da akwai da yawa. Sai dai ko gobe ko?
A'a, ba wani gobe, yau za mu karkara maganan nan.
Ba gobe. Ai ban je ƙarshe ba za a gane ba kuma.
To to Mu je, muna jinki.
Amma dai na?
Ci gaba da bayani.
Shikenan, sai da aka da ya sa aka na bashi wannan ɗaki da wannan kwamfuta, sai ana sai so mai mun wasa da hankali, sai ce wai sai kuma an siyo wai wata abu software. Na ce me software? Yasa dai na dinga karɓo kuɗi ina bashi. Shikenan, daga ƙarshe kuma da na ga hankali na ma ya tashi, lokaci yana ƙuɓya, komai zai iya faruwa, sai na sami wani Kabiru nake masa labari, sai ya ce yana da aboki soja. Ya je ya kai ni wajen wannan soja, shine sai suka haɗa akan za a je a ɗauki su Cosmos ɗin a kama su. Ni kuma a lokacin abin da zai sa ban kai hukuma ba, duk hankalinsu ya koma kan zaɓe, kuma idan na je na gaya hukuma za a dole asiri ba zai ba sai ta ji, ni kuma tsoro nake ta ji. Shikenan, bayan na gaya wa wannan soja, cikin kwana ɗaya biyu sai ita ta je za ta yi siyayya. Da ta je za ta yi siyayya, sai aka ce mata ai ba kuɗi account. Ashe account ɗin ma ba nata bane, na ɗanta ne. Da aka ce ba kuɗi account, sai ta yi mamaki, sai aka soma yin bincike. To account ɗin a First Bank ne. Da aka soma yin bincike, sai aka kira Anas a waya, aka ce mishi ya aka ga kuɗi a cikin account ɗinsa. Sai ce wai Aisha ce ta sai turare. Aka ce wace Wai ni, wai turare na siya a wajen shi, shi dan Maiduguri ne.
Aisha?
Shikenan, sai aka zo aka mata bayani, ai an ce Aisha ce, aka kwatanta ni. Sai dan bata mu'amala gaskiya makusanci Aisha sai ni. Ita kuma sai ta haɗa dabara, ta kira ni, ta ce, "Aisha, kina ina?" Sai na ce mata ina gida. Sai ta ce na zo na ɗauki abinci daga gidan Isiyaka Rabi'u, za a kai wa mutane masauki, sun zo daga Senegal. Sai na ce mata to. Ta aiko yaronta, muka tafi da ni da yayata da wata 'ya gidan wannan dan masanin Kano, Rabi. Da muka tafi, mun shiga mota muka je cikin gidan Isiyaka Rabi'u. Ina cikin gidan kenan, sai shehi ya fita daga gaban motar, sai shi dan sanda sai ya shigo gaban motata, sai ya nuna min ID card. Sai na ce lafiya? Sai ya ce min lafiya lau, akwai wanda muke nema amma ba za mu same shi ba, dole sai ta kanki, amma ya kamata duk abin da ke sani ki mana bayani. Sai ya ce mishi insha Allah. Muka shiga ofis ɗin Goron Dutse, muka shiga cikin ofis ɗin DCO, aka zazzauna. Suka ce dan Allah dan Annabi, waye Anas? Na kwashe gaba ɗaya na gaya musu, na ce ni na san shi dalilin su Idrisa Cosmos, su kuma masu magani ne. Sannan kuma su Idrisa sun haɗa ni da Malam Lawan, ni kuma Malam Lawan na kawo mata shi a matsayin mai magani, ta ɗau namba waya ta bashi. Shikenan, sai da nake bayanin na ce Cosmos, sai shi DCO ya ce ai ya san shi, yana ɗinkin hula a hoto, shi yake ɗinka masa hula. Sai na ce tabbas shi ne. Sai ya buga mushi waya, ya ce ya zo zai bashi hula. Da ya zo sai ya rike shi. Da ya rike shi nan ma duk ya faɗi komai. Aka je aka ɗauko Malam Lawan washe gari. Sannan suka tafi Birnin Kudu ɗaukar shi wancan tsoho. Dama a lokacin da suka haɗa ni da na Birnin Kudin, sai suna ta ƙoƙarin su daɗa karɓa kuɗi a na ce ba kuɗi. Sai suka ce ai na Birnin Kudin yana ba da aron kuɗi, su ara min miliyan 1 saboda na ci gaba da jari na da kuɗi na ya lallace. Shi na Birnin Kudin sai suka ara min miliyan 1 a lokacin, a can baya kenan. Suka je suka ɗauko wannan tsohon, ashe duk bakin su ɗaya. Eh.
Waɗanda ke damfaran ki ara miki miliyan 1?
Eh, da aka zo cewa suka yi sun yi haka ne wai dan a gani da kuɗi, a ce na ci kuɗin matar sarki ni ma.
Aisha.
Na'am.
Saura minti 1. Domin labarin nan naki kawai.
Sai dai gobe sa.
A'a, ba
yau to mu ci gaba.
Ba ma labarin da ka samu.
Jiya da daddare jami'in hulɗa da al'umma na jihar Kano Na 'yan sanda, Abdullahi Haruna Kiyawa ya kira ni.
na 'yan sanda.
Aisha ta je ta same shi akan wannan korafin da ta kawo a wani lokaci da ya wuce a baya, wanda shi kanshi ba zai iya tuna lokacin ba, amma ta zo ta same shi da korafin inda ta faɗa mai duk abin da ya faru. Bayan ya yi bincike, binciken shi ya nuna mishi cewa ita tana aiki ne a bankin Taj Bank a da.
Taj Bank a da.
A Stalin ne aiki, amma na bar aiki tun shekara 3 baya kafin a yi wannan rigima.
To.
Ya dai tabbatar min da cewa ma'aikaciya. Sannan sai ya faɗa min cewa Wannan korafin da yake da ta kawo, bayan ya ga wani ɗan ƙaramin bidiyo wanda ka sa suka gabatar da kansu, shine ya sa ya tuna da cewa ta zo ta same shi da korafin. Kuma a korafin, a binciken da ya yi, ya tabbatar mashi da cewa da Anas Magu da sauran wa'inda yake tare da su da ita Aisha su suka haɗu kai suka damfari ita
matar sarkin Kano.
Marigayi. Na'am. Sannan kuma wannan kwamfuta da ta siya da waya da ta siyan ma Anas Magu ta aje shi a hotel, ta san cewa ɗan damfara ne shi. Don bayan ta je ta samu shi jami'in hulɗa da al'umma na rundunar 'yan sanda, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, ta yi mai wannan bayanin. Da ya ke tambayoyi a gare ta, an ɗauke su hoto a cikin ofishin shi.
Suna tsaye da ita.
Suna tsaye da ita. Da ta tashi sai ta ji ta yi posting a shafukan sada zumunta na social media, sai ta ce alhamdulillah, za a kwatan min haƙƙina. Bayan shi Anas Magu da kuma sauran mukarraban shi sun ga wannan posting ɗin da ita da jami'in al'umma mai hulɗa da al'umma na rundunar 'yan sanda ta yi posting, sai suka tsorata. Hakan ya sa wasu daga cikin wa'innan da suke tare da Anas Magu suka je suka same ta, suka zauna da ita akan cewa za su dinga bata naira, sun bata 300,000, sannan suka yi mata alkawarin cewa duk ƙarshen wata za su dinga bata naira 100,000, duk ƙarshen wata za su dinga bata naira 100,000 har a gama biyan ta wa'innan kuɗaɗen.
An yi haka?
Eh, akwai, amma ina da bayani, ba haka abin ya kasance ba.
Sannan bayan shi ya ga wannan hoton bai ce komai ba, ita ta kira shi a waya, sai ta gaya mashi cewa sun yi sulhu da wa'innan mutanen, saboda haka ya bar magana.
Ya bar magana.
Eh, sai ya bar magana.
An yi haka?
Ba haka abin ya kasance ba lokacin da suka zo.
Jira.
Na'am.
Tunda ga wayannan tuhumar da muke da tuhuma ne ko tuhumomi?
Tuhumomi.
Tuhumomi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya gobe in Allah ya kai rai.
Allah ya kai mu.
Saboda karya mu shiga haƙƙinki. Allah ya kama mu da laifin zalunci.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu ga tuhumar da aka yi miki, wanda shi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ya faɗi. Dole ne a baki dama ki yi bayani, ki wanke kanki inda hali.
Haka yake. Gaskiya ne.
Jama'a, haka yayi? An yi adalci? In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara.
Na gode sosai da na ji wannan kalaman naka, saboda shine zai bada damar da komai zai fita. Na gode, Allah saka maka da alkhairi.
To madalla. Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya.
Amin.
Sai goben Allah ya kai mu.
Yawa.
وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد لله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwana masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yan aljanna ne dan Allah? Wa ke son aljanna? Wa ke ƙaunar aljanna? Wa ke so ta ɗan miliyon miliyon da mijinta a aljanna? Wace ce a gidan aljanna idan mijin ya ce "On your mark, get ready," za ta ce "Go"? Da Allah ku ce Allahu Akbar. Kai malama, juziti khairan wa kufiti sharra. Rabbuna yukrimukum. Tsadaddun kalmomi masu kima wanda kuɗi ba zai iya faɗa ba, su ne nasihar da malama ta mana a yau. Har na ce kash thumma kash, da mutanen wurin nan za su gane cewa wayannan kalmomin na malama su saurara su yi amfani da shi, ya fi wannan shinkafar da suke ci a yanzu suke magana a kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa babu wani taro da za a tara a ambaci Allah da manzon Allah, taron ba zai tashi ba sai Allah ya saukar da natsuwa a wurin, kuma ya saukar da mala'ikun rahama a wurin, kuma taron ya samu natsuwa. Amma malama ta kira Qur'ani, ta kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda annabin rahama ya ce duk wanda aka ambace shi bai yi mai salati, Allah ya turbuna hancinsa a wutar jahannama. In uwa, shinkafa ta biye mana jin wa'azi? Mu yi ƙoƙari a matsayin Kaduna take cibiya ta ilimi, Duk inda wani baƙo ya halarce mu, mu riƙa girmamawa da kuma karramawa, nuna mishi ɗin da gaske mu masu natsuwa ne. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, malama, ya riƙo da hannayenki, ya sanya miki a mizanin hasanat, ya sa kuma ya zama kankara ga sayyi'at ɗinki. Mutanen Kaduna mutanen ki ne malama, muna son ki ƙwarai da gaske. We love you all, malama. Alhamdulillah. Yan uwa masu albarka, ga amaryanmu, ku ce mata Allahu Akbar. Amarya, miƙe, sa takalminki ki miƙe, ki matso nan kowa ya ganki. Jama'a, za mu yi i'rabin amarya, kuma wallahi na ji daɗin irin wannan taron don mun san waye ya shirya taron. Mun sani mutum ne wanda Izala ta maida bishiya, sunna ta yi ƙyanƙyasa, aka sami irin su Baba Yaro. Mutum ne wanda babu ruwan shi da sharholiyar duniya, fatan shi addini da kuma al'umma. Suna amarya Aminatu, takwarar mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙawata Aminatu da iyaye, iyayen kuma bishiyoyi ne na sunna wanda aka samu nunannin itatuwa a ciki irin Aminatu. A yau Aminatu ta yi fes, ta yi tas, ta yi ɗas, ta kawar da hamama, ta kawar da samama, ta kawar da gum. A yau Aminatu amarya ce ta farkon shekarar 2025. A yau Aminatu, Allah ya aurar da ita ga mijin da kowane irin namiji yake fatan ya samu irinta. Muna roƙon Allah, yadda sunanta ya zama Aminatu, Allah ya sa ta shiga cikin gidanta cikin aminci. Aminatu, koma ki zauna. Alhamdulillah, ‘yan uwa, aure da kuke gani ni'ima ce wanda Allah subhanahu wataala ya ma ɗan adam. ‘Yan uwa, idan muka lura da halitta da Allah, zan iya miƙewa? Ban iya ba wallahi, malama tana ta zama kai. Ku yi haƙuri. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wataala da ya ce a yi aure, ya ce a yi ne domin ya zama sutura ga mutane guda biyu, kuma suturar ga mutane guda biyun da mace da namiji. ‘Yan uwa masu albarka, Allah ya kasa mata daban-daban. Mata ta faɗakar da mu akan yadda za mu yi mazajen mu biyayya, za mu kyautata musu, za mu yi haƙuri da duk abin da za mu gani a rayuwa. Mu gane cewa a yanzu wasu daga cikin mata suna cikin ƙunci na rayuwa su ma a zamantakewar auratayyarsu. Amma bari mu amfani da wata kalma da nake yawan ji a wurin mahaifina, shine ba a cin nasara da haƙuri ɗan kaɗan. Duk mutumin da kika ga ya ci nasara a rayuwa, ‘yar uwa, wallahi haƙurin da ya mai yawa ne. Allah subhanahu ta'ala ka sanya mu cikin bayi masu haƙuri. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, masu haƙuri su ne masu babban rabo. Allah ya ce kuma masu haƙurin nan su zai yi ma jarabawa cikin ni'imar da ya musu da kuma aka san haka. Allah ya ce masu haƙuri su zai yi masalati. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Alƙur'ani, ya lallashe shi, ya ce ka yi haƙuri mai kyau. Allah ya ƙara cewa annabin rahama, ka yi haƙuri kamar yadda magabata sauran annabawa suka yi haƙuri. Saka jigon rayuwa a zamantakewar aure da kowace irin rayuwa ta duniya, wallahi limami da jagoran rayuwa shine yin haƙuri. Mama na, ki yi haƙuri a zamantakewar aurenki da mai gidanki. Shi yasa yawanci idan iyaye za su aurar, to kalmar nan guda biyu ta fi yawo. Wannan kalmar guda biyu wasu ababe ne waɗanda suke dunkule a wuri guda. Ki ji ki ƙi ji, ki gani ki ƙi gani. Almuhim, Aminatu, kwalliya zaki da tarbiyyar da iyayenki suka baki. Domin duk inda mace take a duniya madubi ce. Za a haska ta, amma mijin ba wanda zai gani sai wayanda suka yi mata tarbiyya. Wannan shine ahammu. Shi yasa bari in baku wani labari. Yan uwa masu girma, akwai mutumin da yake da mata guda biyu. Ɗaya ta fuskar jama'a ce, ɗayar kuma handbag ɗin mijin ne. Wacce ke ta fuskar jama'a ita ce doguwa, fara tas tas. Amma me yasa a jama'a kawai ta ƙare? Saboda jama'an kawai take hulɗa da su, ita kuma ta gidan bata cika hulɗa da jama'a ba, amma ta kiyaye dokar aure da Allah subhanahu ta'ala ya kallafa a kanta. Shi yasa duk inda mata suke sun kasu gida huɗu, yan uwa. Akwai jamilatun jamila, Akwai jamilatun qabiha, akwai qabihatun qabiha, akwai qabihatun jamila. Duk inda mace take ana so a ganta da kyawu. Kyawun shine kyawu na zuciya, kyawu na sutura, kyawu na gangan jiki, kyawu na tsafta, kyawu kuma na tarbiyya. Idan mace ta cika waɗannan shuruɗin, to zamto ce kuma tana da kyawawan ɗabi'a da kyawawan halaye. Ita ce mata take da 97% a cikin mata da yawa. Allah mai girma da ɗaukaka ya jarabci annabawa da mataye. An jarabci wasu annabawan da matayen kirki, an kuma jarabci wani annabin da matar da ba ta da kirki. Kenan in Allah ya jarabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mata nagartattu, to ya jarabci Annabi Lutu da matar da babu ta da kirki, shi ɗan aljanna ne kuma ita irin wuta ce. Sannan Allah ya jarabci wanda ya ƙi Allah, ya ƙi bin umarnin Allah da matar kirki, shine Fir'auna, yana da mata na Asiya. Amma duk wahalar da Asiya ta sha a gidan Fir'auna, ba ta taɓa zagin shi ba. Mu kalli tafsirin ƙarƙashin ayar. Wa qalat imra'atu fir'auna rabbi ibn li 'indaka baitan fil janna. Nana Asiya cewa take, ya Allah, ka gina min gida a gidan aljanna. Wa najjini min fir'auna, ka nesanta ni da Fir'auna. Babu zagi a nan wurin. A ƙarshe sai ta ce wa najjini min alqawmi zalimin, kuma ka nesanta ni da mutane azzalimai. Mama na, duk tarbiyyar ki, duk kirkin ki, idan baki iya abinci ba sunan ki sorry. Mama na, duk girkin ki, duk tarbiyyar ki, idan ba ki da tsafta kin yi kuskure. Ana gane gwana a abinci idan aka bata kuɗi ɗan kaɗan kuma ya daɗi. Wallahi ita ce gwana. Mace mai kiyaye ido ga mijinta wajen kallon wani ƙawar a waje bayan ita Allah ya mallaka mata, ba wayayya ba ce. Babu wayewa a duniya sama da addinin Musulunci. Duk matar da Allah ya ba Alƙur'ani mai girma, wallahi a yau ita ce wayayya. Saka ki riƙe wannan wayewar ta addini. Ki zama mai wankan ki, mai kwalliya ki, kuma mai tarbiyya, mai yin haƙuri da abin da namiji zai kawo. Saboda jarabawar nan kowace iri tana iya samun kowane irin namiji. Allah ya jarabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Urwa ya zo ƙofar gidan annabin rahama yana so ya ci abinci bai samu ba, Nana Aisha cewa ta yi, wallahi ana wata 2 a gidan manzon Allah ba a ɗora tukunya ba. Urwa ya yi mamaki ya ce, ya Aisha, ma kana haifuku, me kuke ci za ku yi wata 2 gidan annabin rahama? Ta ce attamur wal ma, dabino da ruwa kawai. Illa anna kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jiran min al-ansar. Ta ce sai dai manzon Allah ya kasance yana da makota a garin Madina, lahum ghanaim, suna da dabbobi, suke koro dabbobin. Saka ba ko da yaushe ba ne zaki so namiji idan yana da shi, ran da bai da shi ki yi haƙuri. Annabin rahama ya ce abun mamaki ga al'amarin mumini, idan dukkan al'amarinsa alkhairi ne, idan abun farin ciki ya same shi zai yi godiya, idan abun damuwa ya same shi zai yi haƙuri, duka godiyar da haƙuri sai zame mai alkhairi. Ki kasance abida a gidanki, ki riƙe Alqur'ani, ki riƙe salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kina cikin damuwa ki ta karanta hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ki tawassuli, ki miƙa lamarin ki wurin Allah, da izinin Allah Allah zai yaye miki. Kuma ƴan yardan nan da mata suke in za su je wurin miji, ke ma ki dan cofa. Jama'a kuna kallo? Eh, eh, eh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.